ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 189 a karatun littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullah mai suna Al-Adabul Mufrad. Za mu karanta hadisai guda biyu a yau insha Allah da sharhi a kansu. Hadisi na 816 zuwa hadisi na 817, wato shafi na 266. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan mafi munin sunayen mutane a wajen Allah. Mafi munin sunaye na mutane a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da farko ya gabatar da babi na 357, shine babu tahwilil ismi ilal ismi, babi akan matsayin canza suna zuwa ga wani suna, a canza suna zuwa ga wani suna. حدثنا سعيد بن أبي مريم الجمحي قال حدثنا أبو غسان، أبو غسان شين محمد بن مطرف قال حدثني أبو حازم، يتي أبو حازم يا باش لاباري. أبو حازم شين سلمة بن دينار المديني تابعيني، الله يمسى رحمه. شي wannan tabi'i Salamatu bin Dinar Abu Hazim ya karbo an Sahalin, ya karbo hadisin daga Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi. Sahal bin Sa'adin sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ba da labari ya ce utiya bil Mundhiri bin Abi Usaidin ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. An taho da wani yaro shine al-Munzir bin Usaid bin Abi Usaid, yaron Abu Usaid, ila nabi, wato yana jinjiri aka zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hina wulida, a lokacin da aka haife shi. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar, yana mujallar na 10 shafin 591, Ibn Hajar ya ce wa kana sahaba idza wulida li ahadihim alwalad ata bihi nabiyya. Su sahabbai idan ɗayansu ya samu haihuwa sai ya ɗauki jinjirin ya kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya dalili? Li yuhannikahu wa yubarika alaihi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa at-tahnik. At-tahnik shine a ɗauki dabino a tauna, sannan a lakuci wannan yawun a sanya a saman bakin jinjiri, shine alhanak, saman bakin jinjiri, ya zamanto shine abu na farko da jinjirin zai ci a rayuwarsa. Wato sahabbai suna yin haka saboda fatan su samu albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala ta Dalilin addu'ar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Abu Usaidin lokacin da aka masa haihuwa, aka ɗauko jinjiri aka kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, shi ma sahabin Madina ne, yana ba mu labari wanda aka masa haihuwan shi ma sahabin Madina ne, wato Abu Usaidin. Ya ce fa wada'ahu ala fakhidhihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora yaron akan cinyarsa. Wa Abu Usaidin, kuma shi Abu Usaid mahaifin yaron, alkuniyarsa kenan Abu Usaid, amma sunansa Malik bin Rabi'a as-Sa'idi, min kubara sahaba, yana cikin manyan sahabban manzon Allah, yana cikin manyan sahabban Annabi mazauna Madina, su ne al-Ansar. Shahida Badran wal mashahid kullaha, duk wani yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, Abu Usaidin ya halatta, kuma ya halarci yaƙin Badar, saboda haka babban sahabi ne mahaifin yaron. Ya ce wa Abu Usaidin jalisun, shi mahaifin yaron yana zaune a gurin. Falahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagalta, shine laha. Karka fassara shi da ya rafkanu. Allahu, wato wannan harshe ne na Larabawan tayyi'u. Ma'anan laha shine ishtagala anhu bi shay'in, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani abu ya ɗauke hankalinsa, ya manta an ba shi yaro yana hannunsa, yana cinyarsa. Wa amara Abu Usaidin bi ibnihi, saboda haka sai Abu Usaid ya ce a ɗauko mar ɗansa. Fahtumila min fakhidhin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauke jinjirin daga cinyar manzon Allah. Fastafaqa nabiyyu, sai Annabi wato ya hankalta. Fastafaqa, wato kamar ya farfado, ya hankalta, hankalinsa ya dawo mar. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, aina sabiyu, ina yaron? Faƙala Abu Usaidin, sai Abu Usaidin ya ce, qalabnahu ya Rasulallah, mun mayar da shi gida, wato sarrafnahu ila manzilihi, an ba da yaron an mai da shi gida. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a dawo da yaron ba, sai ya ce masmuhu, me ya sunan shi? Kala, sai ya ce fulanun, wane. Kaga shi Sahal da yake ba da labarin ya ɓoye sunan. Me yasa ya ɓoye sunan? Li'annahu ismun laysa mustahsina, suna ne ba mai kyau ba. Fasakata an ta'ayyinihi, saboda haka yasa Sahal bin Sa'adin bai ma bayyana shi ba, domin idan ya bayyana shi wani zai yi ƙoƙarin ya sa shi ma. To tunda har Annabi ya canza wannan suna, kaga ba ma'anar a gaya ma kowa, shi yasa Sahal sai ya ɓoye sunan. Wato Abu Usaidin sai ya ce sunan yaron kaza. Faƙala, sai Annabi ya ce la, a'a, lakin ismuhu Almunzir, sai dai sunansa Almunzir. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunan kenan. Shine Sahal ya ce fasammahu yawma idhin Almunzira. A wannan ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa suna Almunzir. A nan muna fahimtar abubuwa guda biyu. Da farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji suna mara kyau ya canza. Na biyu, sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa ma yaron shi ma abin lura ne, wanda wannan ya sa ya zama dalili da cewar ana iya canza sunan yaro. Amma ka'idar ita ce idan sunan mara kyau ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa canza suna mai kyau ba, sai dai mara kyau. Na biyu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wannan suna, bai ce a nemo goro ba, ko bai ce ka je ka sake yanka rago ba. Don an canza suna ba a canza rago, ba a yanka rago, ba a tara mutane a gaya musu. Illa iyaka ka canza, wanda ya kira ka wani ka ce ai na canza suna, daga yau suna na kaza, shikenan. Iyakar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan. Manzon Allah bai taba cewa a nemo wani rago saboda za a canza suna ba.
Kuma sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ɗin nan shine Al-Munzir. Akwai abin lura game da shi. Wato asali akwai wani sahabinsa da ake kira Al-Munzir bin Amrin Al-Ansari thumma Sa'idi, kabilarsa ɗaya da Sahal bin Sa'adin wanda ya ba da labarin. Shi Al-Munzir sahabi ne mashhuri, kuma dangin Abu Usaidin ne wanda ya kawo jinjirin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin waɗanda su ma sun halarci yaƙin Badar. Shi Al-Munzir wanda Annabi ya ba da sunansa ga wannan jinjirin. Idan ka dubi sharhin Sahihu Muslim, kamar Al-Mufhim lima ashkala na al-Imam Al-Qurtubi, mujallar na 5 shafin 469, al-Imam Al-Qurtubi ya ce abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ma yaron suna Al-Munzir, saboda yana son a yi ma yaron takwara da wannan mutumin. Wato wannan shi ya nuna cewar abu ne mai kyau idan an samu wani mutum wanda ya yi wani abu na addini, abin yabo, ya taimaka ma addinin Allah, ko wani mai kyawun hali, a yi masa takwara. Saboda shi wannan Almunzir ɗin yana da kyan hali, babban sahabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sahabbai, ya tura su, ya aike su, wanda labarinsa Anas bin Malik ya bayar, mun karanta a baya. Yana cewa ba afa Rasulullahi 70 rajulan lihajatin. Manzon Allah ya zaɓi mutum 70 a garin Madina, sahabbansa, ana kiransu alƙurra'u, makarantan alƙur'ani. Manzon Allah ya tura su saboda karantar da wasu mutane. Fa'araba lahum hayyan min Bani Sulaim, Ri'ilun wa Zakwan. Aka samu ƙabilu guda biyu na Larabawa da suka tsare waɗannan sahabbai ɗin a wata rijiya da ake kiranta Bi'iru Ma'unata. Bi'iru Ma'unata. A lokacin da waɗannan ƙabilu suka datse sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalar ƙaum, sai sahabbai suka ce, wallahi ma iyakum aradna, mu ba mu zo nan don mu yaƙe ku ba, inna ma nahnu mukhtaruna fi hajatin li rasulillah. Ku da kuke ganin mu 70 ɗin nan zaɓaɓɓu ne daga cikin sahabbai, Annabi ya zaɓe mu saboda mu je wata buƙatar shi, wato su je su karantar da wasu mutane. To amma waɗannan kafirai ba su ba su ba, suka kewaye su, da suka tabbata za a kashe su, su waɗannan sahabbai sai suka ce, Allahumma inna la najidu man yuballighu anna rasulaka gairaka. Ya Allah, mun so a ce mun samu wanda za mu aika wa Annabi saƙo ga abin da ya same mu. Mun so a ce da akwai wanda za mu tura shi ya je ya sanar da manzon Allah ga irin halin da muke ciki. Sai muka ga babu wanda za mu ba mu wannan saƙo sai kai, in ji waɗannan sahabbai. Kuma saƙon da suke aikawa, kaga ba wai Annabi ya turo agaji ba ne, a'a. Faƙara alaihi minna salam, ya Allah ka isar da sallamar mu ga manzonka, wa akhbirhu khabarana, kuma ka bashi labarin hali da muka samu kanmu. Wannan yana riwaya ta al-Imam Tabarani, kuma hadisin ma ya zo a Sahihul Bukhari. Akwai babi da al-Imam Bukhari yayi na wannan yaƙin waɗannan sahabbai da aka kashe su, gazwatul Raji'i wa Rikilin wa Ri'lin wa Zakwan wa Bi'r Ma'una, shine hadisi 3867. Lokacin da sahabban suka faɗi wannan suka ce, ya Allah, kai ne muke ba ma saƙo, ka isar da shi ga manzonka, ka isar da sallamar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai labarin Urwatu bin Zubair bin al-Awwam. Urwa ya ce, a lokacin da waɗannan sahabai suka faɗi haka, nan take fa'atan nabiyya khabarahum, sai ga labarin ya iso ga Annabi. Kaga lokacin da ya ba telefon, nan take sai gashi Allah ya isar da sallamar su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana zaune cikin sahabbai, fana'ahum, manzo Allah sai ya sanar da sahabbai, ya ce inna ashabakum qad usibu, ya ce yan uwanku sahabbai fa musiba ta same su, wa innahum qad sa'alu rabbahum, Sun roƙi Allah, faƙalu suka ce, rabbana akhbir anna ikhwanana. Annabi yake ba mu sahabbai labari. Manzon Allah ya ce sun roƙi Allah suka ce, ya Allah ka ba ma ‘yan uwanmu sahabbai labari bima rabita anna, idan har ka yarda da mu. Bima radina anka wa radita anna, mun yarda da hukuncinka kuma Allah ka yarda da mu. Fa akhbarahum anhu, sai gashi nan take Allah ya ba mu annabi labari, manzon Allah ya sanar da sahabbai. Kaga waɗannan sahabbai suna da daraja wajen manzon Allah. To Anas bin Malik ya ce faqataluhum, kafiran nan suka dinga kashe mutum 70 ɗin nan. Wannan dalilin shine musabbabin alkunutu a tarihin musulunci. Fada'a Rasulullahi alaihim shaharan, manzon Allah ya dinga musu addu'a a cikin sallah sai da aka ɗau wata guda. Shine Anas da kansa ya ce fa za ka bad'ul qunuti, wannan shine farkon alkunuti a tarihin musulunci. Wa ma kunna naqnutu, da can ba ma alkunutu, in ji Anas bin Malik. Wanda abin ya auku a watan Safar shekara ta 4 daga hijirar manzon Allah. Yana cikin kitabu siyar, littafan tarihi da yawa kamar Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham a juz'i na 3 shafin 264, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar a mujallar na 2 shafi na 56, Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir a mujallar na 4 shafin 81, Al-Imam Tabari ya kawo shi a littafin tarihinsa, yana mujallar na 3 shafin 31, Dala'ilun Nubuwa na al-Imam Al-Baihaqi mujallar na 3 shafi na 333. Duk kusan duk littafin tarihin musulunci in ka duba zaka ga labarin waɗannan sahabbai, suna da kima, suna da daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin mutum 70 ɗin nan ma najasiwa Ka'ab bin Zaid najjari, sahabi guda ɗaya ya tsira. Shi ɗin ma an ɗauka ya mutu, ashe bihiyar makun bai mutu ba, ya suma ne. Saboda haka daga baya ya samu lafiya ya warke, amma duk da haka kuma shi ma ya yi mutuwar shahada a yaƙin Alkhandak. Kaga kenan mutane 70 ɗin nan kaf shahidai ne. Wannan hadisi da muka karanta a littafin Al'adabul Mufrad yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Adab, babu tahwilil ismi ila ismin ahsana minhu. Kaga a nan al-Imam Bukhari babin da yayi babu tahwilil ismi ila ismi, a canza suna zuwa ga wani suna. Amma a Sahihul Bukhari fa babu tahwilil ismi ila ismin ahsana minhu. Kaga wannan shike nuna cewar idan za a canza suna to a tabbata suna na biyun ya fi na farko kyau. Ba daidai ba ne mutum yana da suna mai kyau ya canza da wani sunan. Shine hadisin 6191. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Adab, babu tasmiyati sagir wa tahanikihi wa du'a lahu. Shine hadisi na 2149. Don haka wannan hadisin yana karantar da mu abin da shi al-Imam Bukhari yayi babi akai, babi akan ana iya canza suna, ba laifi ba ne. Amma wani irin suna? Kaga suna mara kyau ake canzawa. Wani suna ya kamata a sa idan an canza? Ya zamanto a sa suna wanda ya fi wancan kyau. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai babi na gaba shine babi na 358, babu abu gabil asma'i ila Allah azza wa jalla. Babi akan mafi munin sunayen mutane a wajen Allah, mafi munin suna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sunaye akwai marasa kyau, to amma cikin marasa kyau din ma sunan da ya fi kowanne muni da shi al-Imam Bukhari ya fara, wanda zai kawo mana wasu sunaye marasa kyau a gaba, amma dai za a fara da wanda ya fi kowane muni. Haddasana Abul Yaman. Al-Imam Bukhari ya ce Abul Yaman ya karanta da su wannan hadisi shine Al-Hakam bin Nafi' al-Bahrani. قال حدثنا شعيب بن أبي جمرة الأموي. شعيب بن أبي جمرة سنن بابنسا دينار، شعيب بن دينار، أما يا شهر دا شعيب بن أبي جمرة الأموي. قال حدثنا أبو الزنادي، يتي أبو الزنادي Ya karantar da su shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi. An al-A'raj, ya karbo daga Abdurrahman bin Hurmuz al-Madani, shine al-Imam al-A'raj, tabi'i ne, Allah ya masa rahama. An Abi Hurairata, shi kuma ya karbo hadisin daga Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mazan Allah ya ce, akhnal asma'i inda Allah, akhnal asma'i inda Allah, mafi munin sunaye a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun shine wato mutum ta samma malikal amlaki, mutumin da ya yi makansa suna sarkin sarakuna, mai mulkin masu mulki. Wannan riwaya tana silsilatu sahiha hadisin 815 da sahihul jami'i sagir hadisin 1081. Wato da larabci jam'ul malik shine amlak. Idan mai mulki ɗaya ne sai a ce masa malik, rajulun malikun, amma jam'ul malik amlaku. Amma idan sun kai mu daga 3 zuwa 10 shine ake kira amlak. Idan ko sun fi 10 sai a kira su muluk. So idan aka ce malikul amlak, kamar ana nufin mai mulkin masu mulki. Masu mulkin nan da a ce sun fi 10 da larabci za a kira su muluk. Ala kulli halin, wato a ce wa mutum sarkin sarakuna, wannan laifi ne, sunan ba shi da kyau. Wato mai mulkin masu mulki. Me ya dalilin da yasa ba shi da kyau? Saboda ya shafi siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk wani suna da ya shafi siffar Allah subhanahu wa ta'ala, wannan suna yana da muni. Shi wannan hadisin yana aljami'u sahih, wato sahihul Bukhari, yana kitabul adab. A nan ma al-imam Bukhari babin da ya masa shine babu abgabil asma'i ila Allah, kamar yadda ya babin a nan, babin sunayensu iri guda. Shine hadisi na 6206, hadisin Abu Huraira. Sahihul Bukhari ya ce akhnal asma'i yawmal qiyamati. Idan aka ce akhna, mafi fajirci, mafi fajircin suna a ranar tashin kiyama inda Allahi, a wajen Allah, rajulun shine mutumin da tasamma ya yi makansa suna malikal amlak, wato sarkin sarakuna, mai mulkin masu mulki. Wanda ya rawaito hadisin ya ce akwai riwayar da wato ake cewa akhna'ul asma'i inda Allah, akhna'u bil'aini maimakon akhnal asma'i. Hadisin ya zo a sahihu Muslim da lafuzza da suka ɗan bambanta da hadisin al-Imam al-Bukhari. Yana babu taharimi tasammi bi malikil amlak, wato haramun ne mutum ya makansa suna ko a kira wani da sunan sarkin sarakuna, malikil muluki, kamar yadda al-Imam Muslim yayi babi a kai, shine hadisi na 2143, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhna'a ismin inda Allah, wannan shine lafazin al-Imam Muslim, akhna'a ismin inda Allah rajulun tasamma malikal amlaki. Mafi fajircin suna a wajen Allah shine mutumin da wato ya makansa suna sarkin sarakuna. Akwai riwaya ta Ibn Abi Shaiba da aka samu ƙari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la malika illallahu azza wa jalla. Aka samu wannan ƙari, babu mai mallaka. Ina aka ce malik mai mallaka, babu mai mallaka sai Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Sannan akwai wata riwayar kuma har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira shi kadai, ya ce ishtadda gababullahi, fushin Allah ya tsananta, ala rajulin qatalahu rasulullah. Duk mutumin da annabin Allah ne ya kashe shi, to wannan mutumin Allah yana tsananin fushi da shi. Idan aka ce manzon Allah shi ya kashe kafiri, To wannan kafirin, wato Allah yana tsananin fushi da shi. Washtadda ghadabullahi ala rajulin tasamma malikal amlaki. Kuma fushin Allah ya tsananta akan mutumin da wato ake kiransa mai mulkin masu, mai mallakar masu mulki. Sai ya ce la malika illallahu azza wa jalla, babu mai mulki sai Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Kaga kalmar ta zo la malika illallah, sannan kuma kalmar ta zo la malika illallah. Akwai bambanci tsakanin maliku da maliku. Maliku mai mallaka, maliku mai mulki. Kai za ka ɗauka kama abu ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Idan aka ce mai mallaka, ana iya cewa mai mallakan gidajen Abuja. Amma idan aka ce mai mulkin Abuja, ai da bambanci ko? Wannan ya mallaki ƙadara ne, wancan kuwa mulkin ne da shi ko da ba shi da ƙaddara. Don haka yasa akwai bambanci tsakanin maliku da kuma maliku, kuma duk sun taho cikin hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la malika illallah, babu mai mallaka sai Allah. Kuma annabi ya ce la malika illallah, babu mai mulki sai Allah. Hadisin ya zo a littafin al-Musnad, yana mujallar na biyu shafi na 493. Wato da larabci idan aka ce al-maliku ya zo da zinatu fa'il, fa'ilu shine maliku, sigatu mubalaga fi malikin. Da larabci idan ka ce maliku ya fi ƙarfin maliku, maliku ya fi ƙarfin maliku, wanda shi yasa a karatun Fatiha aka samu riwaya kashi biyu: maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Malik yana gaba da malik, ya fi tsanani akan malik. Malik ismu fa'il ne, ma'anahu almutasarrifu bil amri wan nahyi fil jumhur, wanda galibin malamai suna fassara maliku da cewar mai mallaka. In ka dubi kitabu ta'arif na al-imam munawi, mujallar na farko shafin 675, ya ce alfarku bainahuma, abin da ya bambanta tsakanin maliku da maliku, annal maliku ismun likulli man yamliku siyasa. Idan aka ce maliku suna ne ga wanda ya mallaki siyasa, mulki irin na siyasa. Amma idan aka ce maliku to ya tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi hatta dukiyar shi ya mallaka. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala ba ma shugabancin yake mallaka ba, hatta duniyar gaba ɗaya ya mallake ta. Saboda haka yasa malamai suke ganin akwai bambanci tsakani. Al-imam Zajjaj, al-imam Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj, shekararsa 1130 rabuwansa da duniya, rahimahullah. Ya rasu a hijira ta 311. Akwai littafinsa Kitabu Asma'illahi Husna fi tafsiri Asma'illahi Ta'ala, shafi na 30, ya ce ƙala ashabul ma'ani, masana kalmomi, ma'ana ta kalmomi, suna cewa almaliku annafidhul amri fi mulkihi iz laysa kullu malikin yanfudhu amruhu. Ba kowaye ya mallaki abu yake da damar sarrafa shi ba. Kana iya mallakan abubuwa, amma kuma akwai mai iko sama da kai. Saboda haka yasa falmaliku a ammu min almaliki. Idan aka ce almaliku, wato shine mai mulki, yana gaba da mai mallaka, don almaliku shine mai mallaka. Idan aka ce almaliku shine mai mulki. Wallahu ta'ala malikul maliki na kullihim. Shi ko Allah shi ya mallaki masu mulki gaba ɗayansu. Wal mullaku inna mastafadu tasarruf fi amlakihim min jihatihi ta'ala. Duk wani mai mulki ya samu damar mulkinsa ne saboda Allah shi ya bashi. Wanda haka zaka gani a Kitabun Nihaya fi Garibul Hadis, yana mujallar na 4 shafi na 358. Al-imam al-Khattabi shekararsa 1053 rabonsa da duniya, Allah ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 388.
Littafinsa Sha'anud Du'a yana magana akan sunayen Allah. Ya ce almaliku huwa tammul mulki. Idan aka ce almaliku shine wato mai mulki, amma in aka ce maliku mai mallaka, sai ce to almaliku shine wanda yake da cikakken mulki, aljami'u li asnafil mamlukati. Fa amma almaliku fa huwa khassun. Idan aka ce almaliku mai mallaka, kaga ya keɓanci wani abu, amma almaliku mai mulki ya haɗa kowa, ya haɗa kowa da komi. Wanda wannan suna maliku ga Allah sau biyu kawai ya zo a cikin Alƙur'ani, sau biyu. Wal ifada taqyidun. Duk sa'ilin da a cikin Alƙur'ani ka karanta maliku, zaka samu Allah Maɗaukaki ya kawo shi mudafan. Kuma idan aka jingina kalma ga wata kalma, to an ƙayyade. Saboda haka misali a Suratul Fatiha Allah ya ce maliki yawmiddini, maliki yawmiddini, mai mallaka ranar hisabi. Kaga an ƙayyade mallakar Allah subhanahu wa ta'ala. A Suratu Ali Imran aya ta 26, qul illahumma malikal mulki. Waɗannan su ne gurare biyu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci maliku a matsayin siffa gare shi. Kharaja makharaja sifati, don idan aka ce mai mallaka ranar hisabi, kaga siffa ce ta Allah. Amma idan aka ce maliku, ya tabbata suna ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa wasu malaman suke rinjayar da karanta maliki yaumiddin akan maliki yaumiddin, saboda maliki yaumiddin ya fi ƙarfi akan maliki yaumiddin, duk da cewa dukkansu suna siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Amma maliki yaumiddin ana nufin mai mulki a ranar hisabi. Idan aka ce maliki yaumiddin, mai mallakar ranar hisabi, wanda kaga dai duka dai suna siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kamar nan da aka ce qulillahumma malikal mulki, ya Allah mai mallakar mulki, kaga nan ma idafa ce. Tu'til mulka man tasha, kai kake ba da mulki ga wanda ka kaddara, ga wanda kai nufi. Kaga ya gwada cewa Allah shi ya mulki, ya mallaki mulki. Don haka maliku yana nufin mallaka, amma maliku yana nufin mai mulki. To akwai riwayoyin hadisin nan da muka karanta har yanzu. Kamar misali akwai riwayar da Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda muka faɗa, ishtadda ghadabullahi azza wa jalla, fushin Allah ya tsananta, ala rajulin qatalahu nabiyuhu, mutumin da annabinsa ne ya kashe shi. To wannan mutumin yana tare da fushin Allah mai tsananin gaske. A wata riwayar ya ce qatalahu rasulullah, idan mutum manzon Allah shi ya kashe shi, to wannan mutum yana tare da fushin Allah. Washtadda ghadabullahi ala rajulin tasamma bi malikil amlaki, fushin Allah ya tsananta akan mutumin da ake kiransa mai mulkin masu mulki, mai mallakar mai mulkin masu mulki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwaya ta uku sai ya ce la mulka illa lillah azza wa jalla. Kaga an samu guda uku kenan. An samu inda Annabi ya ce la malika illallah azza wa jalla. Na biyu an samu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la malika illallah azza wa jalla. To sai wannan na uku, la mulka illa lillahi azza wa jalla. Kaga abu uku ɗin gaba ɗaya sun tabbata a hadisin manzon Allah. Wannan na uku yana Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, shine hadisi na 7796. Wato a riwaya ta farko Annabi ya ce babu mai mallaka sai Allah. Na biyu manzon Allah ya ce la malika illallah, babu mai mulki sai Allah. Na uku Annabi ya ce la mulka illa lillah, babu wani mulki face na Allah ne. Su kaga an kewaye mulki ta ko'ina gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai riwayar da ta zo daga Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisin da muke ta karantawa riwayoyin hadisin Abu Huraira ne, amma akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, shi ma Abu Huraira ya ruwaito wannan lafazin.
Allah ya kara musu yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ishtadda ghadabullah, fushin Allah ya tsananta, ala man za'ama annahu malikul amlak. Fushin Allah ya tsananta akan wanda ke riya cewar shine mai mulkin masu mulki. Duk mai riya cewar shine mai mulkin masu mulki, to fushin Allah ya tsananta akan shi. Wannan riwaya tana al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 988. So wannan hadisin wato yana buƙatar bayanai kamar kashi uku. Bayani na farko, shi dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kai shine malikul amlak ko malikul amlak, yanda ya taho cikin riwayoyin nan. Ba daidai ba ne a kira mutum mai mulkin masu mulki. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi kadai ba ne. In ka dubi sharhin hadisin, kamar misali Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 10 shafi na 613 ya kawo bayanin Sheikh Abu Muhammad bin Abi Jamra, wani malamin hadisi wanda ya rasu a Misra shekara 747 da suka wuce, Allah ya masa rahama. Wannan malamin ya ce, yaltahiqu bi malikil amlak, ba wai mai mulkin masu mulki ne kaɗai sunan da Allah ya ƙi ba, suna mafi muni. Ya ce ƙadil ƙudat, ƙadil ƙudati, a kira mutum alƙalin alƙalai shi ma ya shiga, saboda alƙalin alƙalai shi ne Allah. Duk da cewar wannan kalma ba ta zo cikin hadisin manzon Allah ba, amma ma'anarsu tana dacewa. Wa in kana tuhira fi biladi sharqi fi gadimi zaman, ya ce wannan ya shahara ne a yankin yamma a zamanin da, inda hum kamar a yankin yamma suna kiran ƙadil jama'a, a ce alƙalin jama'a, ba za a ce alƙalin alƙalai ba. Amma dai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan a kira mutum malikul amlak, to qadil qudat shi ma yayi kama da shi. Wa fil hadisi mashru'iyatul adab fi kulli shay. Ibn Hajar ya ce wannan hadisin yana karantar da mu ya kamata musulmi ya zama mai ladabi a komai, duk abin da yake a samu ladabi. Li'anna zajra an malikil amlak alwa'ida alai, tsawatarwa da aka yi akan wannan sunan yaktadil man'a minhu mutlaqan, yana nuna cewar ba daidai ba ne a samu musulmai suna wato amfani da irin wannan kalma a tsakaninsu. Sawa'un arada man tasamma bi dhalika annahu malikun ala mulukil ardi am ala ba'dha. Ko da a ce sarakuna ne na wani yanki, sai a baka shugabanci da laƙabi na sarkin sarakunan yankin, wannan kalmar ba ta dace ba. Sawa'un kana muhiqqan fi dhalika am mubtila, ko da mutum mai gaskiya ne, kaga ya dace kenan a ce an bashi wannan laƙabi. To tunda Annabi ya tsawatar ba daidai ba ne. Ma'a annahu la yakhfa al-farqu bayna man qasada dhalika wa kana fihi sadiqan wa man qasadahu wa kana fihi kaziba. Ana samun wanda za a ce wani alƙalin alƙalai, kuma in ka duba za ka ga halayensa sun dace ya zama shugaban alƙalai. Ana samun wanda za a ce mar alƙalin alƙalai, in aka dubi halayensa ba su dace ba. Ya ce da wanda ya dace da wanda bai dace ba gaba ɗaya bai kamata a sa sunan ba. Fanabbaha, don haka daga cikin magabata akwai waɗanda sun yi wannan faɗakarwa, suka mana matashiya da cewar ba wai malikul amlaki kaɗai ba, duk wata kalma da za ta danganci nuna cewar ba kamar wane, to ba daidai ba ne a samu a tsakanin musulmai. Wanda daga cikin magabata akwai Sufyanu Sauri, ya yi mana tsawatarwa akan al'ismu ladhi warada al-khabar bi dhanbihi la yanhasiru fi malikil amlak. Wannan tsawatarwa bata tsaya kan wannan ba, bal kullu ma adda ma'anahu bi ayyi lisani, da kowane harshe, ko da da Hausa ne, a ce an kira wani sarkin sarakuna ko a kira shi alƙalin alƙalai, wannan bai dace ba, ko da da wani yare ne. Wanda wannan ma ya zo cikin tsawatarwan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin As-Sawa'iqul Mursala, mujallal na farko shafi na 200.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-maliku huwa al-mutasarrifu fi ma huwa malikun alayhi wa malikun lahu. Idan aka ce mai mulki, shine wanda ke da ikon ya sarrafa abin da ikonsa yake kai. Wa man la tasarrufa lahu wa la yaqumu bihi fi'lun albatta la yu'qal lahu thubutu milkin. Shi dan adam ko da ya mallaki wani abu, abin bai tabbata. Saboda haka danganta ma mulki gare shi wato abu ne wanda bai dace ba. A littafin Zadul Ma'ad nan ma yayi magana, yana mujallar nabi shafin 340, lamma kana mulku alhaqqu lillahi wahdahu, mulki na gaskiya yana ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, wala malika alal haqiqa siwahu, babu wani mai mulki na haƙiƙa in ba Allah ba. Wa awba'ahu ya'ni kana akhna'a ismin, mafi wato munin suna a wajen Allah, wa agbabahu lahu, sunan da ya fi fusatar da Allah shine a kira mutum malikul muluki, mai mulkin masu mulki, ko a kira shi sultanus salatini, sarkin sarakuna. Fa inna zalika laysa li ahadin ghairillah, wannan siffa bata dace da kowa ba sai Allah. Fa tasmiyatu ghairihi bi hadha min abtalil batil, a kira wani Allah da wannan siffa wato ƙarya ce tsantsa. Wallahu la yuhibbul batil, shi kuma Allah bai son ƙarya. Saboda haka in ka koma Alƙur'ani zaka ga an ce ma Allah khairul fasilin, Allah shine mafi alkhairin masu rarraba hukunci. Kaga ya dace da qadil qudati, alƙalin alƙalai, sai zama siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Allazi idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa yali hadha al-ism, shine Ibn al-Qayyim ya ce to ba ma ga Allah ba, ba ma ga Allah ba, ya ce da za a kira mutum sayyidun nasi, shugaban mutane, ko a ce sayyidul kulli, shugaban kowa, sai ce nan ma an yi kuskure. Me dalili? Walaysa dhalika illa li rasulillah, babu wanda ya dace da wannan face manzon Allah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne shugaban 'yan adam a ranar kiyama. To duk wani mutum a yau da aka ce shugaban mutane, shugaban mutane ya zama lakabinsa laifi ne, saboda wannan lakabi ne na manzon Allah khasatan shi kadai. Manzon Allah shine shugaban mutane, sai dai a kira ka shugaban gari kaza ko shugaban unguwa kaza, amma a ce ma shugaban mutane, wannan lakabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama la yajuzu an yaqula lahu innahu sayyidu waladi adam, ko a ce shugaban 'yan adam, nan ma ba daidai ba ne. Wannan dalilin yasa a littafin Fathul Majid malamin yayi babi musamman, shine babi na 45, babu tasammi bi qadil qudat, babi akan hukuncin ayi wa mutum suna alƙalin alƙalai wa nahwihi, sai ce da makamancinsa. Kaga duk wani sunan da zai iya kamanni da siffar Allah Tabaraka wa ta'ala, qiyasan ala hadisil babi, duk wannan ana kiyasi ne da hadisin da muka karanta a yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da sanya suna mai mulkin masu mulki. To idan ka kamanta alƙalin alƙalai sai suka zama kamar ɗaya ne, wannan sai ya zamanto duka an hana. Likaunihi shabbahahu ya ay shibhuhu fil ma'na, yana kama da wancan ta wajen ma'anarsa. Li'anna hadha al-lafz innama yasduqu ala Allah ta'ala, fa huwa malikul amlaki la malika a'zam wa la akbar minhu. Allah shine mai mulkin masu mulki, babu mai mulkin da yafi Allah girma. Malikal mulki zul jalali wal ikram, wa kullu mulkin yu'tihi Allahu man yasha'u min ibadihi. Duk wani mulkin da Allah ya ɗauka ya bayar, ba laifi ba ne don an kira ka mai mulki, amma laifin shine a kira ka mai mulkin masu mulki, wannan shine Allah. Amma a kira ka mai mulki, wannan ba laifi ba ne. Akwai misalansa a cikin Alkur'ani. Ai Allah shi yake ba da mulkin. Idan kuma Allah ya ba da mulkin, yana ba da shi ne ariyatun yasra'u radduha ila al-mu'iri. Aro Allah ke bayarwa. Malamai suka ce babu aron da ake saurin karbewa kamar aron mulki.
Za a baka aron dukiya kaga an daɗe, amma ban da mulki. Da an baka mulki ba wuya an karɓe. Saboda wato siffa ce da ta tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu mulka min mulkihi taratan wa yanzu mulka minhu taratan, fa yasiru la haqiqata lahu siwa ismin zala musammahu. Wani lokaci Allah sai ya karɓe sarkin mai mulkin, wani lokaci kuma mulkin ne Allah zai karɓe ya bar mai mulkin. Wato Allah yana iya ɗaukan mai mulkin ya bar mulki, kuma Allah yana iya karɓe mulkin ya bar mai mulki. Kowanne Allah yana yi, baya dai tabbatar da biyun ga mutum har abada. Wa amma rabbul alamin, amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala fa mulkuhu da'imun kamilun la intiha lahu. Mulkin Allah dawwamamme ne, kammalalle ne, baya da lokacin karewa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
أشكرك اللهم
الله أكبر.
بسم الله الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
أشهد أن محمدا رسول
الله. أكبر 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 أكبر.
الله. حي على الفلاح.
حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة الحسنة. Alhamdulillah. Wato idan muka koma ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu samu misalai waɗanda suke nuna cewa mulki gaba ɗaya na Allah ne tabaraka wa ta'ala, wanda wajibi ne musulmi ya sanya wannan a zuciyarsa. Da farko akwai hadisin Huzaifa bin Yaman, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba da labari ya ce, bainama ana usalli, wani lokaci ina cikin sallah, fa sami'tu mutakalliman, sai na ji wani yana magana, sai na ji wani yana magana. Wato Huzaifa yana sallah sai ya ji ana yin wata addu'a, bai ga mutumin ba. Allahumma lakal hamdu kulluhu.
Walakal mulku kulluhu wa biyadikal khairu kulluhu wa ilayka yarji'u al'amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu ahlul hamdi anta wa ala kulli shay'in qadir. اللهم اغفر لي جميع ما مضى من ذنوبي واعصمني فيما بقي من عمري وارزقني عملا يرضيك عني إنك على كل شيء قدير. Huzaifa yana sallah ya ji wannan, ya ji ana cewa Allahumma lakal hamdu kulluhu, ya Allah dukkan yabo yana gare ka, wa lakal mulku kulluhu, kuma dukkan mulki yana gare ka, dukkan mulki, wa biyadika alkhairu kulluhu, kuma alkhairi gaba ɗayansa yana hannunka, wa ilaika yarji'u al'amru kulluhu, kuma dukkan al'amari yana komawa ne gare ka, alaniyatuhu wa sirruhu, na bayyane da na ɓoye, ahlul hamdi anta, Allah kai ne mai cancantar yabo, wa ala kulli shay'in qadir, kuma kai mai iko ne bisa dukkan komai. Allahumma ighfir li jami'a ma madha min dhunubi, ya Allah ka gafarta min duk abin da ya wuce na laifukana, wa asimni fi ma baqiya min umri, ya Allah ka tsare ni abin da ya rage ma rayuwata, warzuqni amalan yurdika anni, kamin arziki da wani aiki wanda aikin nan zai sa ka yarda da ni, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan dukkan komai. A lokacin da Huzaifa ya ji wannan, yana cikin sallah sai ya ji wannan addu'a, ya ce sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, bainama ana usalli idh sami'tu mutakalliman, ina cikin sallah na ji wani mai magana ya ƙulu kaza wa kaza, ka ji abin da yake faɗa ya Rasulullah? Kuma Huzaifa ya ɗauke, saboda sahabbai suna da ƙarfin hadda, da sun ji magana suke ɗaukewa. Fa nazartu falam ara ahadan, lokacin da na duba na duba mutumin sai ni ban ga kowa ba. Faƙalar nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka malakun, wani mala'ika ne, ataka yu'allimuka tahmida rabbika, mala'ika ne ya zo don ya koya maka yadda za ka yi yabo ga Allah. Babu shakka mala'iku sukan zo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma riwaya tana da rauni, tana silsilatu ba'ifa, hadisi na 6699. Lakin in ka dubi Alƙur'ani za ka ga ayoyi waɗanda suke tabbatar da mulki gaba ɗaya na Allah ne, ayoyi da yawan gaske. Saboda haka yasa musulmi ko da ya samu mulki ya sani akwai iyaka na abin da zai iya wato surantawa da danganta kansa ga wannan mulki ɗin. Misali a Suratul Baqara aya ta 107, Allah Maɗaukaki ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi. Allah ke tambayan Annabi Muhammad, ashe baka sani ba mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne? Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani mai jibinta in ba Allah ba, ba ku da wani mai taimako in ba Allah ba. Mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Saboda ka koda ka samu aro ne, kuma a aron ma sai ka roƙi Allah ya taimaka ma. Shi yasa ya ce ba ku da mai taimako, babu mai jibinta sai Allah. Saboda haka mai mulki mai hikima shine mai mulkin da ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala don ya tabbata mulkin da shi ya samu aro ne, kuma Allah zai iya karbewa ko da yaushe. A Suratu Ali Imran ayat da muka karanta, walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir, wanda shine aya ta 189. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne, wallahu ala kulli shay'in qadir. A Suratul Ma'ida aya ta 17, walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu duk na Allah ne. Kaga can aka ce mulkin sammai da ƙasa, to nan kuma sai Allah ya ce tsakaninsu ma in ma akwai wani abu to mulkin Allah ne. Ya khluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir.
A suratul Ma'ida aya ta 18, don ayoyi guda biyun a jere Allah ke magana akan mulkinsa. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ya ce wa ilaihil masir. Mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na Allah ne, sai ya ce to makoma kuma tana ga Allah. Kaga da talakawan da masu mulkin duk mutuwa ake, ana komawa ga Allah, wato mai mulkin gaskiya. A suratul Ma'ida aya ta 120, lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Mulkin sammai da ƙasa da abin da ke cikin ƙasan duk na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. A suratul A'raf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, ya ku mutane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku gaba ɗayanku, gaba ɗaya duk duniya, ilaikum jami'an. Waye Allah nan? Sai ya ce allazi lahu mulku samawati wal ardi. Allahn da ya aiko annabi Muhammad shine Allahn da ya zama mulkin sammai da ƙasa nashi ne. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Babu abin da ke cancantar abota masa sai shi Allah. Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa. A suratu Tauba aya ta 116, inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Lalle Allah mulkin sammai da ƙasa dun nashi ne. Allah ke rayawa, Allah ke kashewa. Ba ku da wani Allah a matsayin mai jibintar ku, ba ku da wani Allah a matsayin mai taimakon ku. Sannan idan ka dawo suratul Nur aya ta 42, Allah madaukake ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ila Allahil masir. A suratul Furqan a farkon suran Allah ya tabbatar mana mulkinsa. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira allazi lahu mulku samawati wal ardi. Kaga farkon suran Allah ke tabbatar mana ikonsa, shine wanda albarka gaba ɗaya take hannunsa. Shi ya saukar da alƙur'ani ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda alƙur'ani ya zamanto littafin da manzon Allah zai yi gargaɗi ga dukkan duniya. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah da ya aiko annabi shine wanda mulkin sama da ƙasa yake hannun shi. A suratu Zumar aya ta 44 Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi summa ilaihi turja'un. Ceto gaba ɗaya yana ga Allah. Allah shine wanda mulkin sammai da ƙasa yake gare shi. Yace summa ilaihi turja'un, sannan ga Allah nan ake mayar da ku. A suratu Zukhruf aya ta 85 Allah madaukake ce wa tabarakallazi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'ati wa ilaihi turja'un. A suratul Hadid farkon sura nan ma sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Sai ya ce lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A suratul Hadid aya ta 5 lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. A suratul Mulk farkon suran tabarakallazi biyadihi mulku, albarka ta tabbata ga Allah wanda mulki a hannunsa yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka dawo suratul Buruj wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid allazi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Wato waɗannan ayoyi na Alƙur'ani suna karantar da mu gaba ɗaya mulki na Allah ne. Duk wani wanda ya samu mulkin to ka tabbata ya samu ne kawai a matsayin aro, kuma Allah zai karɓa abinsa. To don haka duk wata inkiya da suna wanda zai iya ba da ma'anar siffar Allah ga ɗan adam haramun ne, saboda yana akasi na abin da Alƙur'ani ya karantar da mu. Wanda in ka dubi suratul Ma'ida aya ta 76, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an wallahu huwas samiul alim. Yanzu kuna bautan wani Allah wanda bai mallaki ji da gani, bai mallaki amfani gare ku da cutarwa ba. A suratul Nahl wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan Minas samawati wal ardi shay'an wala yastati'un. Suna bautan wani Allah wanda bai mallaki wani arziki gare su a sama ko a ƙasa ba. Wato Allah shi ya mallaki arzikin sammai da ƙasa. Ya ce to an bauta ma wani Allah wanda bai mallaki komi ba, wala yastati'una, kuma ba su iya ba da arzikin. A suratu saba'i aya ta 22, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce ku kira duk waɗanda ake bauta wanda ba shi ba, shin akwai wanda ya mallaki gwargwadon ƙwayan zarra a sama ko a ƙasa? Gwargwadon ƙwayan zarra a sama ko a ƙasa na Allah ne. Saboda haka yasa bautan Allah ya zama dole, dan babu wanda ke da iko a duniya haka kuma lahira sai Allah. Wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahum minhum min dhahir. Abu na biyu game da wannan hadisin, wato wanda ya sa malamai suka ce mafi munin inkiya, mafi munin suna shine a kira mutum wato sarkin sarakuna, ko a ce mara alƙalin alƙalai. Saboda kamar yadda al'imamun Nawawi ya yi bayani a cikin sharhin wannan hadisin, sharhu sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 121, ya ce in ka dubi riwayoyin hadisin nan ka tara su a wuri guda, za ka ga kalmomi guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su. Misali, a wannan hadisin da muka karanta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhna ismin, akhnal asma'i, akhnal asma'i. Kaga kalmar akhna. To akwai kuma kalma ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhna'ul asma'i. Kalma ta uku, Annabi ya ce agyabul asma'i. Kalma ta huɗu, manzon Allah ya ce akhbasul asma'i. Kalmomi guda huɗu manzon Allah yake siffanta malikul amlaki da ita. Kalu, sai malamai suka ce to waɗannan kalmomi suna tabbatar da duk mutumin da ke da wannan siffa ashaddu zullan wa sagaran yawmal qiyama. A ranar tashin kiyama babu mutumin da ya fi ƙasƙanci kamar mutumin da ya tashi yana da wannan inkiya ta sarkin sarakuna ko mai mulkin masu mulki. Babu wanda ya fi shi ƙasƙanci da wulaƙanci a filin hisabi. Wal muradu sahibul ismi, saboda kalmomin nan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ma lafazin da manzon Allah ya ce agyabu rajulin, mutumin da ya fi fusatar da Allah a ranar kiyama. Aka ce akhna'u bi ma'ana afjara, dan kamar yadda ya zo nan akhna ismin ko akhnal asma'i, dan ya taho a hadisin manzon Allah. Idan aka ce akhnal asma'i, mafi fajircin sunaye, ya'ani afjarul asma'i. Idan aka ce afjarul asma'i, ana nufin akhbathul asma'i, shine akzabul asma'i. Wato daga cikin sunaye babu sunan da ya tabbata ƙarya ce kamar a kira mutum sarkin sarakuna. A cikin sunaye babu sunan da ya tabbata ƙarya ce kamar a kira mutum alƙalin alƙalai. Wato ya tabbata ƙarya ne, ya tabbata fajirci ne, wato ya tabbata mai wannan siffa yana cikin waɗanda suka fi fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa malamai suke fassara shi da aqbahul asma'i, mafi munin sunaye. Don wannan kalma da ta zo cikin hadisin nan akhna bi ma'ana ma sabaka, ya'ani afhasha wa afjara. Da larabci idan aka ce alkhana, ita ce kalmar da muka karanta, akhnal asma'i inda Allah. Da larabci ma'anansa afjarul asma'i, mafi fajircin sunaye a wajen Allah. Wato sunan da ya zama alfasha ce tsantsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce a kira mutum malikul amlak ko qadil qudat, kamar yadda malamai suka bayyana. Wanda wannan ya zo cikin bayanin Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 590. Wato waɗannan kalmomi da aka samu daga hadisan manzon Allah su ne suka sa malamai suke cewa wannan sunan shine mafi muni, saboda waɗannan kalmomi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: akhnal asma'i, akhna'ul asma'i, agyabul asma'i, akhbathul asma'i. Duk waɗannan Annabi ya faɗa, sai ya nuna cewar a ranar kiyama babu mutumin da Allah ya fi fushi da shi kamar mutumin da ya tashi da wannan inkiya.
Kuma wannan yana mana ishara da cewa duk wata siffa ta Allah, to dan adam yayi ƙoƙarin nisantar wato ɗaukan irin wannan siffa, matuƙar wannan siffa ta keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai abu na ƙarshe, wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala sunaye guda uku suka tabbata gare shi ta sashin mulki. Wannan hadisin ya zo da guda biyu, ya zo da almaliku da almaliku, dan la malika illallah, la maliku illallah, la mulka illa lillah. Duk waɗannan suna cikin riwayoyin hadisin da muka karanta. Kaga kenan almaliku ya tabbata sunan Allah, almaliku shi ma yana cikin sunayen Allah. Sannan akwai na ƙarshe almaliku, wanda bai zo cikin wannan hadisin ba. Idan aka ce almaliku, wato ana nufin Allah mai maƙurar mulki. Mai maƙurar mulki shine almaliku. Idan aka ce ma Allah almaliku, shine Allah mai mulki, almaliku Allah mai mallaka, wanda mun yi bayani akai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Shifa'ul Alil, juz'i na 2, shafin 609, ya ce inna min asma'ihi al-malik. Babu shakka daga cikin sunayen Allah akwai al-malik, saboda haka za a ce Abdul Malik, kuma daidai ne a ce Abdul Maliki. Ma'anahu al-malikul haqiqi sabitun lahu subhanahu bi kulli wajh. Idan aka ce ma Allah al-malik, Allah mai mulki, to mulkin nan ya tabbata ga Allah da haƙiƙa ta kowace fuska. Shi yasa ayoyin Alƙur'ani suka nuna mana wato ba wai mulkin kaɗai ba, mallakar duniyar da lahira tashi ce. Saboda haka yasa wannan suna ya zamanto wato ya inganta daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ce ya zo cikin Alƙur'ani maliki yawmiddin, wanda ƙira'a ce mutawatira. Idan aka ce maliki yawmiddin maimakon maliki yawmiddin mai mulki, sai aka ce maliki yawmiddin, Allah mai mulki a ranar hisabi, na aka ce maliki mai mallaka. Sannan a suratu Taha aya ta 114, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo maliki. Fata'ala Allahul malikul haqq, fata'ala Allahul malikul haqq, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Allah Tabaraka wa ta'ala kaga ya tabbatar mana al-maliku sunansa ne a suratul Fatiha, sannan kuma ya tabbatar mana al-maliku sunansa ne a suratul Taha. A suratul Mu'minun aya ta 116 Allah madaukake ya ce fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, wanda a ƙarshen sura ɗaukaka ta tabbata ga Allah, sai aka ce al-malikul haqq, wato mai mulki na gaske, Allah mai mulki na gaske. Don haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa ma'anahu al-malikul haqiqi sabitul lahu subhanahu bi kulli wajhin. Saboda wannan kalma da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa al-malikul haqqu, wanda ya faɗe shi a suratu Taha, ya faɗa kuma a suratul Mu'minun. A suratul Hashiri aya ta 23 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu. Kaga ya faɗa kamar yadda ya zo maliki yawmiddin, ya zo a suratu Taha fata'ala Allahu al-malikul haqqu, ya zo a suratul Mu'minun fata'ala Allahu al-malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Sannan kuma ya zo a ƙarshen suratul Hashir huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da al-malik yana cikin sunayensa. Kaga mun ce al-maliku sau biyu ya zo a cikin Alƙur'ani, amma al-maliku ya taho wurare da yawa, sai zama al-maliku kamar idafa ce, don haka siffa ce ta aikin Allah subhanahu wa ta'ala, amma al-maliku suna ne na haƙiƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa al-maliku ya zamanto da larabci malamai suke cewa ya fi ƙarfi akan al-maliku, don idan aka ce al-maliku mai mallaka, amma idan aka ce al-maliku Allah mai mulki. Sannan akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Jumu'a aya ta farko, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddusil azizil Hakim. Kaga nan ma ya tabbatar da al-malik sunansa ne.
Sannan a suratun Nasi, qul a'udhu bi rabbin nasi, sai Allah ya ce malikin nasi. Kaga ba a ce maliki ba, malikin nasi, mai mulkin mutane. Wannan dalilin yasa wannan kalma ba a ɗaukar ta a matsayin inkiya ga ɗan adam. Duk ƙarfin mulkin ɗan adam ba a bashi wannan inkiya, saboda yana zamantowa ta'addanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka hadisin manzon Allah ya kewaye duka ma'anar mulkin nan. Hadisin ya zo da la maliku illa illallah, la maliku illallah, la mulka illa lillah. Kaga ɗan adam ba a bar masa wata kafa da ma zai shiga ba. Don haka gaba ɗaya mulki na Allah ne. Don haka masu mulkin farko su sun gane, saboda la'akari da hadisan manzon Allah da ayoyin Alƙur'ani, sun tabbata in ma Allah ya baka shugabanci aro ne, sannan amana ce, kuma haɗari ne. Wannan aron Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓe. Don haka ba sa ji da kai su yi alfahari da wannan mulkin da Allah Maɗaukaki ya ba su, don kada ma su ɗauki wannan siffa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dawo hadisin manzon Allah, za ka samu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce, inna Rasulallah kana idza qama ila salati, shi manzon Allah in ya tashi zai yi sallah kamar da daddare, yakan yi wata addu'a. Ita wannan addu'a take nuna mana wannan sunan yana cikin manyan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Maliku yana cikin manyan sunayen Allah, saboda manzon Allah yana tawassuli da wannan suna idan ya tashi tahajjud zai yi nafilfilu cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Sai annabi ya ce, Allahumma antal maliku. Kaji sunan da annabi yake fara kira idan ya tashi qiyamul layl. Yace na juya fuskata ga Allah wanda shi ya kirkiro halittan sammai da ƙasa, hanifan ina mai karkato rayuwata zuwa ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, bana cikin masu shirka da Allah. Sai manzon Allah ya ce, inna salati, ita sallata, wa nusuki, ibadana, mahyaya wa mamati, rayuwata, mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka na Allah ne. La sharika lahu, babu mai tarayya da Allah. Wa bidhalika umirtu, kuma da hakan aka min umarni, wa ana minal muslimin, ni kuwa ina cikin musulmai. To sai manzon Allah ya fara addu'arsa, Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne mai mulki, la ilaha illa anta, anta rabbi, kai ne mahaliccina, wa ana abduka, ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, na cuci raina, wa'taraftu bi dhanbi, kuma ina ikirarin na yi laifi a gabanka, ina faɗa na yi laifi, wato bana musantawa. Na shi ake nufi da al-i'tiraf. Al-i'tiraf shine ka yadda kayi laifi, kana gaya ma Allah ni mai laifi ne, faghfir li zunubi jami'an, don haka Allah kai gafarta min zunubaina gaba ɗaya. Innahu la yaghfiru zunuba illa anta, don kuwa babu mai ikon ya gafarta wani laifi in ba kai ba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdini, ya Allah ka shirye ni, li ahsanil akhlaqi, in riƙe halaye mafi kyau, dan kyawawan halaye kyautar Allah ne, Allah ka mana kyautansu. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai shiryarwa har a iya riko da kyawawan halaye sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka raba ni da munanan halaye. Innahu la yasrifu an sayyi'aha illa anta, babu mai raba mutum da munanan halaye sai kai. Amantu bika, na yi imani da kai. Tabarakta, kai ne mai riƙe da albarka. Wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka. Astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, ina tuba gare ka. Wato annabi zai fara wannan sannan ma ya karanta Fatiha. Wannan ita ce farko.
Addu'ar buɗe sallah, hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu du'a fi salatin laili wa qiyamihi. Sunan babin kenan, addu'ar da annabi yake idan ya tashi cikin dare zai yi ibada. Hadisin 771 yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 3611. Kaga annabi ya san girman siffar Allah, sunan Allah na al-maliku, Allah mai mulki. Annabi ya san girman wannan sunan na Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda haka yake tawassuli da wannan sunan, yake roƙon Allah ya biya mar bukatunsa. Sannan akwai hadisin Muhammad bin Maslama. Hadisin Muhammad bin Maslama yana Sahihun Nasa'i, hadisin 863, shi ma hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Maslama ya ce inna Rasulullahi kana idza qama yusalli tatawwu'an, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi sallan nafila, kala sai ya ce Allahu akbar, wato kabbaran harama kenan. Idan ya ce Allahu akbar sai ya ce wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Kaga ya kama da hadisin Sayyidina Ali, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. A can wa ana minal muslimin, a nan wa ana awwalul muslimin, saboda shi manzon Allah shine na farkon musulmai. Yanzu kai idan zaka karanta wannan addu'a ba za ka ce wa ana awwalul muslimin ba, don ba kai ne na farko ba, sai dai ka ce wa ana minal muslimin, wanda shine hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sai annabi ya ce Allahumma antal maliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika, iyakar ta kenan hadisin Muhammad bin Maslama. Wannan addu'ar ba ta zo da tsayin hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, Allah ya kara musu yarda. Sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda mun karanta riwayoyin daban-daban a littafin Al-Adabul Mufrad, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari. Manzon Allah ya ce yanzilullahu ila sama'i duniya kulla laila, Allah yana saukowa sama ta kusa a kowane dare, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar kansa sanin yadda wannan siffa take. A kowane dare Allah yana saukowa sama ta kusa, hina yamdi sulusul lailil awwal, a lokacin da sulusin farko na dare ya wuce. Wannan riwaya guda kenan. Fa yaqulu, idan Allah ya sauko sai ya ce, wanda shi yake nuna maka almaliku babban suna ne ga Allah. Sai Allah ya ce anal maliku, anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Man zallazi yad'uni, wane ne wanda ke kira na, fa astajiba lahu, in amsa mar. Man zallazi yas'aluni, wane ne wanda ke roƙo na, fa u'tiyahu, in bashi. Man zallazi yastaghfiruni, wane ne wanda ke neman gafara na, fa aghfira lahu, in gafarta mishi. Manzon Allah ya ce fala yazalu kadhalika hatta yudhi al-fajr, Allah bai gushewa yana ta kira har sai alfijir ya keto. Ta amma idan mutum yana bacci kaga ba zai dace da wannan garabasa ba. Allah yana kiran mai roƙonsa ya bashi, mai neman gafaransa ya gafarta mishi. Wato muhimmin abu game da wannan hadisi shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi makansa kirari da wasu sunaye guda biyu, da wani suna ya maimaita shi sau biyu. Anal maliku, anal maliku a wannan riwaya, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Sai Allah ya faɗi haka sai ce to ina mai buƙata in bashi. Amma sai wanda ya da shi Allah ke da mulki ko? Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu targibi fi du'a wa dhikri fi akhiril layl. Ana kwadaitar da musulmi a ƙarshen dare duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka farka, ka nemi ƙararrawa ya tada kai a ƙarshen dare, don akwai wata gara ɓasa. Shi Allah bai saba alƙawarin shi, kuma duk wanda ya yi imani da shi to yana samun ijabar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk ya gaskanta. Don haka al'imamu Muslim, saboda farkar da mu, saboda ya tunatar da mu, ya yi babi da cewa at-targibu fi du'a'i wa zikri fi akhirin laili. Ana kwadaitar da musulmi Ya tashi ya yi addu'a, ya tashi ya yi zikiri a ƙarshen dare, ko nafila ba a son ka yi a lokacin. Idan dare ya zo ƙarshe, istighfari sai addu'a shi ake nema gurin bawa. Amma kafin ƙarshen dare wannan za ka yi nafilfilinka, wannan shi ake nufi da ƙiyamun layl. Idan daren ya zo kusan ƙarshe, to kar a samu kana sallah, za ka bar sallan ka zauna istighfari, roƙon Allah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. A ƙarshen dare istighfari suke, inji Allah. Saboda haka kai ta neman gafaran Allah, kana roƙonsa, kayi yau kayi gobe, insha Allah ba za ka yi jibi ba face Allah ya amsa. To akwai misalai da dama waɗanda suke nuna girman wannan suna na Allah al-Maliku. Misali na ƙarshe wanda za mu bayar, don misalan suna da yawa, shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa samu wani malamin Yahudu da ya zo majalisin manzon Allah. Anna Yahudiyan ja'a, wata riwaya ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wani bayahude ya zo majalisin manzon Allah. A Sahihu Muslim fa, ja'a habrun, wani malami cikin Yahudawa ya tashi takanas ya zo majalisin manzon Allah. Malami ne bayahude ya zo majalisin Annabi. Sannan a Sahihu Muslim, a riwaya da ta zo ta Abdullahi bin Mas'ud, ya ce min al-ahbari faƙala, lokacin da ya zo sai ce ya Abal Qasim. Ya zo majalisin manzon Allah sai ya ce baban Alƙasim. Kaga nan ya girmama manzon Allah. Amma akwai riwayar da aka ce kuma da ya zo sai ce ya Muhammad. Kaga bai yadda da manzancinsa ba. Sai ya ce masa abalagaka annallaha ta'ala ya jalul khala'iqa ala isba'in? Zan maka tambaya, cikin wahayin da aka yi maka, cikin labari da kake samu daga wajen Allah, ka taɓa samun labarin cewa nan gaba akwai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa halittunsa kaf ya ɗora su akan yatsa ɗaya? Wasamawati ala isba'in, duk sammai Allah zai ɗora su akan yatsa guda. Wal aradina ala isba'in, ƙasa gaba ɗayanta Allah zai ɗora ta akan yatsa guda. Washajar ala isba'in, itatuwa, wa thara, wato wasa'ir al khalqi ala isba'in. Yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sunan Tirmizi, kitabu tafsir al-Qur'an, ina babu tafsirin Suratu Zumar. Yace ya Muhammad, inna Allah yumsiku samawati ala isba'in. Wato lokacin da duniya ta zo ƙarshe kafin farkon kiyama, kasan akwai tazara. Idan Allah ya tada duniyan nan kafin kiyamar ta tsaya, wannan tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala wato zai riƙe sammai gaba ɗaya akan yatsa guda. Wal ardina ala isba'in, ƙasa gaba ɗaya zai tara ta akan yatsa guda. Wal jibala ala isba'in, duwatsu a haɗa su yatsa guda. Wal khala'iq ala isba'in, halittu kab akan yatsa guda. Idan ya sa su akan yatsu, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki. Wannan ba Yahudan yana tambayan manzon Allah, ya ce shin labarin haka ya taɓa zuwa maka? Malami ne cikin Yahudawa, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Tun da kaga ya zo har majalisin manzon Allah yana tambayan shi, ba shakka gaskiya ne. Lokacin da ya gama magana, fadahika Rasulullah, manzon Allah sai ya yi dariya, hatta badat nawajizuhu, sai da aka ga haƙoran manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ai in Annabi ya yi dariya to tasdiqan, ya gaskanta ne liqaulil habri, abin da wannan malami ya faɗa gaskiya ne. Nan take sai Allah ya saukar da aya ta 67 ta Suratu Zumar, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su kimanta girman Allah yanda ya cancanta a kimanta ba. Wato su Yahudawa ba su kimanta girman Allah yanda ya cancanta a kimanta shi ba, su mutane. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, gashi ƙasa gaba ɗayanta damƙa guda ce ta Allah a ranar tashin kiyama. Was samawatu matwiyatun bi yamini, sammai kuma ababen naɗewa ne da damar Allah subhanahu wa ta'ala, amma shirku na Allah ya fi ƙarfin abin da ake shirka da shi. Allah ya saukar da wannan aya saboda gaskanta wannan. Abdullahi bin Umar shi ma ya ba da labarin abin da ya auku, wanda Hadisinsa yana Sahih Bukhari da Muslim. A lokacin da ake tambayan Abdullahi bin Umar game da wannan saukar ita wannan aya, game da abin da ya auku, Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah yana kan mimbari a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, thumma yahuzzuhunna. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗora halittu akan yatsu, Allah zai damƙi ƙasa, Allah zai naɗe sammai, shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce yahuzzuhunna, bayan Allah ya ɗora su akan yatsu, Allah zai kaɗa su, zai kaɗa halittun nasa, sannan ya ce anal maliku, anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Wanda ke nuna maka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana jinjina ma kansa, Allah yana yabon kansa saboda ƙarfin mulkinsa. Don haka yasa almaliku yana cikin manyan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ayoyin Alkur'ani sun tabbatar, hadisan manzon Allah sun tabbatar, manzon Allah ya yi tawassuli da almaliku saboda neman biyan buƙata. To kaga kuwa a samu mutumin da zai yi ƙoƙarin shishigi ma almaliku ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah. Saboda haka yasa wannan sunan Malikul Amlaki ya zamanto mafi munin sunaye wato na 'yan adam a wajen Allah a ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗinsa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wanda ya ce ya kuma maganan a kira mutum sarkin musulmai, shugaban musulmai, wannan ba laifi ba ne, ai shugaba ne ga musulmai, sarkin musulmai ko sarkin wani yanki. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.